Akwai kuma wadda aka kama, Fatima. Ita sunanta Fatima, ta ce 'yar Ƙauran Namoda ce. So an kama ta da harsasai na ƙirar AK-47 guda 325. Amma kamin wannan, ta yi ma 'yan sanda bayani cewa ita aikinta shine ta je ta karɓo ma bandit bindigogi da kuma harsasai. Ta ce sun taɓa karɓo ƙwara guda AK-47, aka kai ma bandit a cikin daji, kuma aka ba ta 50,000. AK-47. Sannan karo na biyu ta karɓo ƙwara biyu, kuma su ma AK-47, nan ma aka kai a wajen Wanke tare da harsasai na ƙirar AK-47 guda 1,000. So kamin rana ta ɓatan mata, karo na uku a kama ta da waɗannan harsasan ƙirar AK-47 ƙwara 225. So duk ta yi ma jami'an 'yan sanda bayani, kuma ana nan ana gudanar da bincike. In aka ƙare, ita ma za a kai a kotu. Akan patrol, wato patrol ɗin da shi kwamishinan 'yan sanda ya sa ake yi, babu kama hannun yaro wajen checkmating ɗin miyagun mutane. Akwai waɗanda ana cikin stop and search, ku duba ku gani, da suka hangi jami'an 'yan sanda wajen wannan patrol ɗin, suka ainihi jefar da wannan, suka ranta a nakare. Wannan kowa ya ganta, rocket launcher ce. Kowa ya ga wannan bala'i ɗaya annan. So amma an riga an tura da ƙarin jami'an tsaro don farautar waɗannan miyagun mutane. So amma dai ko a nan aka tsaya, don mun tabbatar da cewa as time goes on, insha Allah, Allah zai tona asirinsu, za a kama su. Amma dai a samu a samo wannan, a ƙwato wannan daga hannunsu, ba ƙaramin ci gaba ba ne, domin wannan ɗai ba a san irin ta'adin da za ta yi ga rayuka da dukiyoyin al'umma. So wannan shi ne takaitaccen bayani akan wannan nasara ta rundunar 'yan sanda. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan shirye-shirye ne wanda ake yi domin samar da tsaro wanda zai ƙara samar da tsaro na ƙoƙarin da ake yi na gudanar da zaɓuɓɓuka a wannan sati mai zuwa. So shi ne wanda muke cewa pre-elections mop-up operations. Ana nan ana ci gaba da shi tare da haɗin gwiwa da dukkanin jami'an tsaro da muke da su a jihar Zamfara. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya ci gaba da ba mu nasara akan waɗannan miyagun mutane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ai, sai ɗan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Fatima.
Na'am.
Me sunanki dai?
Fatima Sani Ƙaura.
Ke Ƙauran Namoda ce?
Eh.
Wace shiyya ce a Ƙaura?
Bakin kasuwa.
Wai?
Bakin kasuwa. To, 'yan sanda sun kama ki.
H, H.
Shekara ki nawa?
Shekara ta 30.
Ki buɗe muryar ki, ba su ji.
Shekara ta 30 ne.
To gashi 'yan sanda sun kama ki.
Eh.
Akan wani laifi ne suka kama ki?
Sun kama ni akan zuwa anso kaya.
Waɗanne irin kaya?
Bullet.
Menene bullet?
Ammunition.
Na bindiga kenan?
Eh.
To, guda nawa ke amso?
Na farko dai, abin da yake faruwa da rayuwar Fatima tun da farko har zuwa ƙarshe zan karanta muku.
A'a, ba shi muke so ba. Ba shi muke so ba.
To.
Bindigogi.
To.
Guda nawa, so nawa kika karɓo bindigogi?
Na farko, mun je an anso.
Wace iri aka amso?
Ƙwara ɗaya ce.
Me sunanta?
Bindiga.
Me sunanta?
AK.
Daga ina, daga wani wuri kuka karɓo ta?
Daga Langtang ne.
Jihar ina?
Jihar Nasarawa ne.
Kuma jihar Nasarawa.
A tambayar ki nake yi, ai ni ban sani ba.
To ni wallahi ban san kowane yanki ba ne, amma a Lantan ne.
To ƙwara nawa ce kuka karɓo?
Ƙwara ɗaya ce.
Ina kun ka kawo ta?
Aka kawo ta a nan cikin Gusau ne.
Gusau?
Eh.
Wa kun ka kawo ta?
Da aka zo da motar aka ajiye.
Tambayar nake, wa kuka kawo ta?
Lawali ne ya aiko wani Bahaushe ya ansan mashi.
To, ɗaya kenan. Sannan na biyu fa?
Na biyu kuma aka je aka anso wannan Bindiga biyu ne.
Guda nawa? To me sunan su kuma?
Abun nan AK.
Guda biyu.
Eh.
Su kuma a ina aka karɓo su?
Su kuma an karɓo su a Lafiya ne.
Duk ta ina? Ta wace jiha?
Ta Kyana ne.
Eh?
Ta Kyana ne.
Wace jiha? Wace jiha?
Jihar Nasarawa ne.
To sai kun ka kawo a ina?
Muka kawo su a gefen Gusau ne.
A gefen Gusau.
Eh.
To, su ammunition guda nawa kuka ɗauko?
To wallahi wannan ba a ƙirga ba, ban san ko nawa ne ba. Wancan kuma Na farko ɗin yana cikin wani ambulan na ƙarfe.
Ba na farko dai. Ƙwara nawa ne aka ce miki?
Shi direban da aka zo nan ya faɗa ya ce ƙwara 1000 ne, amma in ba da haka ba ni ban san ko ƙwara nawa ba ne saboda ba ban ganin shi ba.
To okay, to ƙwara 1000 ne kenan ko?
Eh.
To, su kuma wannan da aka kama ki da su ƙwara nawa?
Wallahi wannan ban san ko nawa ne ba.
To su kuma a ina za ma za ka kai su?
Su ne aka je da su ɗin ta ƙauyen Wanke. Wanke ne aka je da su, ana zuwa ya ɗauki wannan bindiga a buhu sai ya ba su.
To ina zuwa. Wa an ka kai ma? Wa za a kai ma waɗannan?
Lawali ne.
Shi Lawali ɓarawon daji ne?
Eh.
A cikin wani daji yake zaune?
A cikin dajin ɗan abun nan Wanke.
To ke yanzu duk wannan kasuwancin da kike yi na karɓo musu bindigogi kina kawo musu. Nawa nawa aka taɓa baki?
A farko dai sun baka da kuɗi 350,000, suka ce ya bada 50,000.
To an baki?
Eh, ya bani 50,000. Bayan ya iso gida sai ya ce kuɗin shi ba su cika ba. Sun ce in tura mashi da wannan 50,000 da za su turo mani. Sai na tura mashi da 50,000. Daga nan ba su sake kira na ba ko ba su turo mani ba.
To na biyu.
Wannan kuma na biyu da aka je aka kai sun baka da kuɗi ɗaure ga leda sai ya ɗora akan jikka hannuna da aji cikin mota. To su kan ban san ko nawa ne ba fi sabilillahi.
To shi wanga na nawa aka yi, nawa aka ce za a baki in kin kawo?
Ba su faɗa su ce kaza za su ba, amma ga wancan karo sun ce ban 50,000 kuma haka ta faru.
To ke wa ya haɗa ki da wannan kasuwanci?
Ba wani ne ya haɗa ni da shi ba. Abin da yake faruwa na farko, barayi ne sun kashe mijina na farko kenan abin da ya fara faruwa. Aka koma aka yi kidnapping ɗina wata 4 kenan. An ka ɗauke ni. Da aka anso ni layin da suka bakka ni sai mahaifina ce in yadda shi in canza layi. Na canza layi. To a hakan sai wani ranar kasuwa ran Litinin na shiga kasuwar ƙaura wurin 'yan yadi ina sayan yadi. Sai kawai sai ya ce min Fatima, sai na juya haka na ce wane ne? Sai ya ce baki gane ba, na ce, ya ce Fatima ba ke ba ce Fatima, na ce ni ce Fatima. Ya ce matar Usaini ko, na ce i ni ce. Ya ce okay to shikenan ba ni lamba waya ki, na ce gaskiya ban da waya. Ya ce kina da waya, na ce ban da waya. Haka ya tafi ya shi ni ma na tafi. Bayan na fita cikin kasuwa sai ya kira ni.
To shi ina zuwa. Shi kin san shi?
Shi wannan ɗin ban san shi ba.
To ina ya ce miki ya san ki?
Tsaya in gaya maka inda ya ce ya sani.
To faɗa mun.
Sai ya ce mani, da ya kira wayata sai na ɗaga ni sallama ni cewa ni ne, sai ya ce ni ne wanda kin gani yanzu kin ce baki sani ba, na ce, ya ce ba za ki sani ba lokacin da aka yi kidnapping ɗinki ba wannan zuwa da rufaffen fuska ba, na ce i. Ya ce to ni ne wanda na ce ranar rana kar a doke ku. Na ce to shi kenan.
To ina zuwa, ina zuwa. Kin riga kin gane cewa waɗanda suka yi kidnapping naki ne.
Eh.
Kuma yana cikin gari.
Eh.
To ke me ki a To me ki wani mataki kika ɗauka?
Yana zuwa a wurin dai. Gaskiya ban ɗau matakin komai ba. Fi sabilillahi.
Ai, to kin gani wannan yanzu babu wanda zai yarda da cewa ba tare kike da su. Dan tunda har kin riga kin gane cewa ga wanda aka yi kidnapping naki tare da shi. Kuma yana zuwa ba ɗaya ba ba biyu ba. Taɓa zuwa kika faɗa ma jami'an 'yan sanda ko jami'an tsaro cewa wannan yana cikin wanda suka yi kidnapping ɗina ba don a kama shi ba. Sannan har kika zo kina taimaka musu wurin karɓo musu bindigogi da harsasai kina kawo musu. To duk labarin da za ki ba mutane da masu saurare da masu kallon ki babu wanda zai yarda da wannan labarin. To saboda haka 'Yan jarida ina fahimta, eh? Me?